أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa daga Munazzamatu Ihya'id Da'awatil Muhammadiyya. A kamar kullum a cikin wannan shiri, yau muna ɗauke da ‘yan baituka masu hazzaƙa zuciya game da yadda mutum zai zamo ya kaucewa ko ya kautar da idonsa a game da abin da ke hannun mutane, ko kuma ya koya wa zuciyarsa dogaro da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. A wannan baituka sun zo ne daga gurin Al'imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Imamu Shafi'i yana cewa: Balautu bani duniya falam ara fihimu siwa man gada wal bukhlu mil'a ihabihi, wal bukhlu mil'u ihabihi, fajarrattu min ghimdil qana'ati sarima, qada'tu raja'i minhumu bi dhubabihi, fala za yarani waqifan fi dariqihi, wala za yarani qa'idan inda babihi, ghaniyun bila malin anin nasi kullihim, wa laysa al-ghina illa an shay'i la bihi, idha zalimun istahsana zulma madhhaba, walajja utuwan fi qabihi iktisabihi, fa amma qalilin wa huwa fi ghafalatihi, anakhat suruful hadithati bi babihi, fa asbaha la malun wala jaha yartaji, wala hasanatin taltaqi fi kitabihi, wa juziya bil amri allazi kana fa'ila, wa sabba alaihi Allahu sauda azabihi. Allah ya kiyaye mu. Ga abin da Imamu Shafi'i yake faɗa, yana cewa: Balautu bani duniya, na jarabci, na gwada duka mutanen duniya. Falam ara fihimu, bani ban ga komai ba a cikinsu, siwa man gada wal bukhlu mil'u ihabihi, face wanda kawai ya wayi gari babu, ya zamo babu abin da yake cike da shi gaba ɗayansa, kawai sai zallan rowa akan abin da yake da shi. Ya ce to da na gane cewa mutane kowa akan abin da yake da shi marowaci ne, baya so kuma wani ya taɓa abin da yake da shi, me na yi? Sai ya ce fajarrattu min ghimdil qana'ati sariman. To ni kuma sai na zare takobi na wadatuwan zuci. Qada'atu raja'i minhumu bi dhubabihi, sai na yanke, na yi cutting duk wani hope da nake tsammani daga wajen mutane da na san masu rowa ne, sai na yanke wannan hope ɗin da takobi na wadatuwan zuciya. Wato sai na wadatar da zuciyata ga abin da suke da shi, da cewa ba na ma da buƙatar abin da suke da shi, ballantana ma in je a gwada mini halin rowa ɗin. Ya ce, fala za ya rani waƙifan fi ɗariƙihi, wannan ba zai ganni ma a ƙofar gida, a kan ina tsaye akan hanyar da zai wuce ina jira ya zo ya ganni ya min wani abu ba. Wala za ya rani ƙa'idan inda babihi, kuma sa'an nan ma ba wanda zai ganni ina zaune a ƙofar gidan shi, ballantana ya yi tunanin ina neman wani abu ne a wajen shi. Kaga wannan nukta ce mai kyau da ya kamata ƙwarai da gaske mutanenmu mu ɗauke ta, musamman ma a wannan zamani da muke ciki. Ya ce, ganiyun bila malin, ni ɗin nan sai na zama wadatacce ba wai don ina da dukiya ba, anin nasi kullihim, da mutane gaba ɗayansu. Ya ce, wa laisal gina illa ani shay'i la bihi. Dama wadata, a ce ka wadata shine ya zamo hankalinka baya kan abin wani, ba wai ka wadata da wani abu ba, a'a, ka wadata ga duk abin da ba naka ba. Abin da yake hannun wani can ya zamo nashi ne ya riƙe, kai kuma abin da Allah ya baka sai ka rabauta da shi. Ya ce, idza zalimun istahsana zulma mazhaban, idan wani azzalimi ya ɗauki cewa zaluncin nan da yake aikatawa ita ce hanya matafiya mai kyau, walajja utuwan fi qabihi iktisabihi, ya zurfafa wajen girman kai cikin mummunan hanyar neman shi da yake kai, ya ce fa amma qalilin, to kafin ɗan wani lokaci, bashi ɗan lokaci kaɗan, me zai faru? Wa huwa fi ghaflatihi, yayin da yake cikin rafkanansa yana ganin cewa yana cikin Hanyar samu, yana cikin wadata da sauran irin waɗannan. Ya ce anakhat suruful hadithati bibabihi. To nan ne fa sai kaga juye-juyen zamani da masibu irin wannan na yau da gobe sai su yi ta faɗo mishi, jarabawa daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki, za su zo su rinka ƙwanƙwasa masa ƙofa. Ya ce fa asbaha, sai kaga ya waye gari, la malun, babu dukiyan, wala jaha yartaji, kuma bayi ma da wata alfarma da zai iya kamewa ko ya yi riko da ita ko ya fatan ya same ta a cikin mutane, wala hasanatin taltaqi fi kitabihi, sannan kuma bashi da wasu kyawawan aiki da idan Allah ya tashe shi ranar alkiyama za su haɗu su taru a cikin littafin shi su zamo masa wani abin ƙwarai, saboda shi bai yi wa mutane abin kirki ba, sa'annan kuma bai gyara tsakanin shi da Allah ba. Wala Allah da ma ya zamo abin da yake da shi na dukiya ya yi wa mutane, wataƙila albarkacin kyautatawa mutane ɗin da ya yi, wataƙila ta wannan ɓangaren Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa rahama. To Imamu Shafi'i ya rufe da cewa wa juziya bil amri allazi kana fa'ila, sai kaga an zo an yi masa sakayya da irin aikin da ya kasance yana aikatawa a cikin rayuwarsa ta duniya. Wa sabba alaihi Allahu sauda azabihi, shi ko Allah sai ya yi masa ruwa na bulala, ya yi masa bulala da ruwan azabar shi a ranar alƙiyama sakamakon abin da ya aikata. Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu. Wannan baituka dai total sum karatun da yake cikinsu, idan mun lura mun saurari abin, shine kada mutum ya zamo mai halin rowa, mummunan hali ne shi kuma kada ka zamo mai halin kwaɗayi. Gwargwadon abin da Allah ya baka, ka wadatu da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Abin da kake da shi ya wadatar da kai da zuwa ka tsaya a hanyar wucewan wani kana neman ya baka, ko ka tsaya a ƙofar gidan shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana arzikin wadatan zuci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.